Musulmi maza da mata na Gazara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, da yake abubuwa suna da yawa, kuma ga Sidi Uzairu yana nan, ga shi wakilin 'yan uwa na Jaji Maji Malam Adamu yana nan. Dan ba dan kawai mu gaisa da al'umma ba, da ba buƙata ce da ce wani abu. Insha Allah dai muna taya dukkan al'umman gari murna na wannan rana da muka haɗu saboda nuna farin cikinmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana wannan babbar kyauta ta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah ta'ala albarkaci wannan taro da manya-manyan baki. Insha Allah ba tare da lokaci ba, za mu buƙaci shi wakilin 'yan uwa na garin Jaji Maji ya zo shi ma jawabin da na wata taƙaice ne, saboda a yanayin shi yadda tare ya nuna. Muna fata Allah ta'ala saka wa duk wanda suka taimaka wannan taro ya yiwu. Insha Allah za mu kira Malam Adamu Jaji Maji tare da Allah salati a manzon Allah. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan gari kuma a wannan guri domin bikin fiyayyen halitta manzon Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Sannan muna ƙara miƙa farin ciki mu musamman ga su 'yan wannan gari da kuma manyan baƙi da suka halarci wannan guri, ciki har da Sidi Uzairu Badamasi da kuma ma aka ce ga Sheikh Gibrima da ma dai sauran mutane daban-daban. Wannan lalle abu ne na farin ciki a wannan guri. To, abu na ƙarshe shine, to lalle akwai neman uzuri. Kamar ya kamata shi wanda ya gabatar da ni shi ne ya kamata ya yi jawabin. Ban taɓa ganin a ce malamin mutum kuma ya gabatar da shi ya ce shi zai jawabi ba, sai dai a wannan muhalli din. To illa iyaka dai kamar neman uzuri ne da kuma karɓan umarni, shi yasa zan yi magana ko da ta 'yan mintuna ne a kan shi wannan maulidi. To a kullum abin da muka sani shine maulidi kamar muna biki ne. Wannan bikin kuma biki ne na murna da tunawa da lokacin da aka haifi fiyayyen halitta, shine manzon rahama. To duk wani biki da ake yi, gwargwadon matsayin shi wanda ake yin bikin a kansa, to gwargwadon girman bikin da kuma darajar bikin. Ba wai girma na taruwan jama'a ba, kimarsa a wajen Allah da kimarsa a wajen ma'abota wannan addini. Saboda haka wannan biki da ake yi na Maulidin Manzon Allah shine bikin da ya fi kowane biki a farfajiyar faɗin duniya, saboda ana biki ne na wanda ya fi kowa daraja a cikin halittar Allah ta'ala, shine Muhammadu Rasulullah. Saboda haka lokacin da ake Maulidin Manzon Allah, to kamar ana wani taro ne wanda ya gama komin, ana iya cewa kamar taro ne na jami'a. Kasan jami'a ita ce idan mutum ya je jami'a zai samu dukkan wata buƙata ta ƙwarewa ta kowane ɓangare. Za a ga wani ya ƙware a ɓangaren addini ne, Wani ya ƙware a injiniya, wani ya ƙware a likitanci, wani ya ƙware a kaza, wani ya ƙware ma a yanda za a kwashe bola. Duk a jami'a ake samun wannan. To lokacin da aka zo aka haɗu a Maulidin Manzon Allah, to wata jami'a ce aka zo wanda dukkan buƙatar da ɗan adam yake da ita, to mawarwaranta yana gurin Maulidin Manzon Allah, saboda mawarwaranta yana ga manzon Allah ne. Ba a samu mawarwarar wannan ba sai da aka haifi manzon Allah ne. To kaga lokacin da aka haɗu a maulidi, ana murna ne na warakar dukkan abin da Allah ta'ala yake nufi da ɗan adam, shi ne na ranar haihuwar manzon Allah, wanda shi kuma wannan manzon shi ne ya wakilci Allah ta'ala wajen isar da saƙon Allah ta'ala zuwa ga bayin Allah ta'ala. Saboda haka to kaga lokacin da muke maulidi, lokaci ne na tushen addininmu gaba ɗaya, lokaci ne na warwarar matsalolinmu gaba ɗaya, lokaci ne na sanin me sanadin halittarmu, lokaci ne na fahimtar waye Allah ta'ala, lokaci ne na fahimtar ya ake bauta ma Allah ta'ala din. Saboda duka waɗannan abubuwan ana sanin su ta hanyar manzon Allah ne. Ba wanda ya isa ya san Allah ta'ala sai ta hanyar manzon Allah. Ba wanda ya isa ya san yadda ake bauta ma Allah ta'ala sai ta hanyar manzon Allah. Ba wanda ya isa ya gane cewa me kimar da ɗan adam yake da ita sai da aka aiko manzon Allah. Saboda haka to kaga yanzu mun haɗu a wata mahaɗa wanda ta hanyar ta ne za mu san Allah, ta hanyar ne za mu san me yasa Allah ta'ala halicce mu, ta hanyar ne kuma za mu san da Allah ta'ala ce bai halicci mutum da aljan ba sai don su bauta masa, to da ya za a bauta ma Allah ta'ala? Duk waɗannan abubuwan suna hannun manzon Allah. Saboda haka to kaga yanzu manzon Allah ya nuna mana waye Allah ta'ala, sannan manzon Allah ya nuna mana yadda ake bauta ma Allah ta'ala. Ta yaya ya nuna mana yadda ake bauta ma Allah ta'ala? Rayuwar manzon Allah gaba ɗayanta bautan Allah ta'ala ne. Rayuwar manzon Allah gaba ɗayanta koyarwa ce. Wato manzon Allah ba ya zo nan duniyar ba ne a matsayin mutum irin kowa ya zo ya rayu kawai ya koma. A'a, shi Allah ta'ala ya turo shi nan duniyar ne domin ya zama samfur ɗin da ɗan adam zai kalla, duk abin da ya aikata ya kwafa, in ya kwafa to yanzu shine hadafin da ya sa Allah ta'ala ya halicci mutum. Saboda haka to kaga lokacin da muke maulidi yanzu me za mu yi? Za mu kalli manzon Allah ne, sai mu kalli rayuwar manzon Allah. In rayuwar mu ta yi daidai da irin rayuwar da manzon Allah yi, to yanzu muna bautan Allah ta'ala ne. Mun cancanci da Allah ya ce bai halicce mu ba sai don mu bauta masa, to yanzu muna bautan Allah ta'ala ne. Idan kuma rayuwar da muke yi ta saba da ta manzon Allah daidai da misƙala zarra, to yana nufin yanzu mun na ƙasar da wani abu daga cikin bautan Allah ta'ala. Wannan bautan kuma an halicce mu ne daman domin yin wannan bauta din. Sannan shi ɗan adam bai gane kimarsa ba sai ta hanyar manzon Allah. Saboda menene? Saboda Allah ta'ala yana da halittunsa birjik daban-daban, amma sai Allah ya zaɓi ɗan Adamu saboda manzon Allah zai fito a ɗan Adamu. Sai Allah ya ce shi ɗan Adamu shi ne zai zama kalifan Allah a cikin halittar Allah ta'ala. Farko ya fara da Annabi Adamu, ya gaya mala'iku cewa ni zan sanya khalifa a wannan doron ƙasa ɗin. Suka ce wani irin khalifa za ka sanya mutanen da za su zubar da jini da kaza? Aka yi doguwar magana. Ka ga he ka kalli girman Allah. In ka kalli girman Allah, to sai ka koma ka kalli girman waye zai zama kalifan Allah ta'ala.
Yanzu bawan Allah da ya sauka nan, me yasa muke ganin kimarsa? Saboda an ce ɗan gidan Sheikh Gibrima ne. Shi kuma Sheikh Gibrima mun san gudunmawan da ya bayar a addini a ƙasar nan. Saboda haka yanzu ɗansa ko malami ne ko ba malami ba ne, ko ya faɗi abin da kawai yana da daraja saboda ɗan mutumin da ya ba ma addini gudunmawa wanda kowa ya sani. To sai aka ce ga wata halitta, wannan halittar za ta wakilci Allah ta'ala ne. To wani irin girma wannan halittar take da shi? Sai aka ce to ga wani zaɓaɓɓe sunansa wakili na Allah ta'ala. Sannan Allahn da ya ce shi zai wakilce shi, shi Allah shi ya shaide shi cewa duk abin da zai faɗa da duk abin da zai aikata daga Allah ta'ala ne. Allah ta'ala ya ce duk nuɗuƙi da manzon Allah zai yi, to daga Allah ta'ala ne, ba abin da zai faɗa na son ransa. Kaga shaida ta farko, yanzu duk abin da ka san manzon Allah ya aikata, manzon Allah ne ya aikata, umarnin Allah ta'ala ne. Sannan bayan wannan sai Allah ta'ala ya ce manzon nan innaka la'ala khuluqin azim, kai kana tare da manya-manyan ɗabi'u, dukkan wata ɗabi'a mai girma wanda Allah yake buƙata. To in ka kalli manzon Allah, abin da yake rayuwar manzon Allah, to wannan ita ce ɗabi'a mai girma. To Allah ya ce wanin nan yana kan manya-manyan ɗabi'u, sai ka kalli Allah ɗin. Sannan sai ka kalli Allah ne ya ce manzon Allah yana tare da manya-manyan ɗabi'u. To waɗanne irin ɗabi'u ne? Yanzu mu ƙaddara wani malami ne sai ya kalli wani ɗalibi ya ce wannan ɗalibin ba ƙaramin mai ilimi ba ne. Kaga yanzu ta inda za ka gane malamin za ka koma, ka san irin zurfin ilimin malamin, sai kuma ya kalli wani ya ce wannan ba ƙaramin mai ilimi ba ne. To sai ka koma ka kalli Allah ta'ala ya ce manzon Allah yana kan manya-manyan ɗabi'u. Sannan kuma ya ce duk abin da zai furta daga gare shi. To bayan wannan sai kuma Allah ta'ala ya ce shi wannan manzon mun saukar masa duk yadda zai gudanar da rayuwarsa, to mu muke guiding ɗinsa, muka wakilta masa mutane. Shi yasa sai muka ce akwai kitabu anzalnahu, akwai littafin da Allah ta'ala ne ya saukar a matsayin kundin tsarin mulki wanda manzon Allah zai yi amfani da shi wajen gudanar da al'ummar da zai wakilce ta, wanda Allah ta'ala ya aiko shi a matsayin shi wakilinsa. Wannan littafin zai fitar da mutane daga cikin duhu. Wani irin duhu? Mutane suna cikin duhu kafin zuwan manzon Allah. Duhun menene? Duhun kafirci, duhun zalunci, duhun rahin sanin su waye ne su, duhun rahin sanin abubuwa daban-daban. In aka fidda mutum a cikin duhu, ina za a kai shi? Za a kai shi ga haske ne. Sai ce to wannan littafin zai fidda mu daga duhu, sai kuma ya kai mu ga haske, hasken imani, hasken sanin waye Ubangijinmu, hasken bauta ma Ubangijin, hasken bin wanda Ubangiji ya ce a bi shi. Sannan wannan littafin kuma, don ka ƙara samun yaƙini, sai Allah ta'ala ce ba fa irin littattafan baya ba ne, shi wannan littafin mu ne muka saukar da wannan zikirin, sannan kuma mu za mu kare shi. Inna nahnu nazzalna zikir wa inna lahu lahafizun. Saboda haka duk abin da yake a cikin wannan kundin tsarin mulkin da Allah ya aiko ya ba wa manzon Allah, to Allah zai kare shi, ba za a sa masa ɓarna ko ƙwaya ɗaya a cikin. Sannan kuma tunda Allah ta'ala ya aiko da littafin don ya gudanar da rayuwar, rayuwar su waye ne zai gudanar? Su ne wasu zaɓaɓɓun mutane wanda Allah ta'ala ya halicce su domin su bauta masa. To kaga annabi yana da kyakkyawan ɗabi'a, kuma duk abin da zai faɗa daga Allah ne. Littafin da ya zo da shi mai kariya ta musamman daga Allah ta'ala. Al'ummar da aka aiko shi gare ta, Allah ta'ala ya kira ta kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas, wata al'umma mafificiya da Allah ta'ala ya zaɓe ta a cikin al'umma. Don me yasa? Saboda za ta ke umarni da kyakkyawa tana hana mummuna. To ba kaga al'umma ta musamman, annabi na musamman, ga kuma littafi na musamman. To wannan annabin duk lokacin da ake maganarsa, yanzu mai ake magana? Ana magana ga ɗungururun ɗin addini gaba ɗaya. To yanzu tambaya, yanzu muna kan wannan bisa turba ta manzon Allah? Yanzu muna kan alƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi ɗin nan, shi ne yake gudanar da rayuwarmu? In shi ne yake gudanarwa, daman haka ake buƙata. Yanzu rayuwarmu gaba ɗaya aka kalli rayuwar manzon Allah da rayuwarmu iri ɗaya ne? In iri ɗaya ne, to daman an aiko da manzon Allah don mu koyi da shi ne. Idan kuma ba haka ba, to dole ne mu yi waiwaye mu ga cewa dole sai mun zama haka. In mun zama haka, to nan ne za mu samu mafita. Abu na farko da muka sani ga manzon Allah shine shi kaɗai ne a faɗin duniya, tun yawan duniya ya tsaya ya ce la ilaha illallah, kuma ya tsaya kyam ya aikata wannan la ilaha illallah, kuma ya ci gaba da umarni da kyakkyawa da hana mummuna har al'umma ta fahimci manzon Allah. To yanzu mu haka ne? Sannan manzon Allah adalcinsa ya sa kafin a aiko masa da wahayi ma ake ce masa mai adalci, amanarsa ta sa ake ce masa amini. Yanzu mu masu amana ne? Manzon Allah ya tarar da al'umma ƙabila kawai, gida, banu kaza, banu kaza, kowa gidansu yake karewa. Sai manzon Allah ya zo ya dunkule wannan al'umma, ya mai da ita ta zama al'umma ɗaya wanda take riko da abu ɗaya, ya ce mata wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya tarar da mutane a farrake, sai dunkule su suka zama ummatan wahida. To yanzu mu masu dunkule al'umma ne ko mu masu raba al'umma ne? In mu masu dunkule al'umma ne, to muna ci gabantar da saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Idan kuma muna raba kan al'umma ne, to manzon Allah ya yi gini, muna rusa ginin da manzon Allah ya. Kaga idan mutum ya yi gini, ka zo ka rusa, kai masoyinsa ne ko kai maƙiyinsa ne? Sannan wannan addini na manzon Allah zai wanzu har ila yawmil qiyama. To ina manzon? Saboda haka alƙur'anin da aka aiko da manzon Allah yana nan, kuma kariyar da Allah ta'ala ya faɗa tana kare shi. To kullum alƙur'ani yana da abin da yake gwamuwa tare da shi. Ita wannan duniyar ba za ta zauna ba, kullum sai akwai wata ayar Allah a wannan duniya ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba wata al'umma da Allah ta'ala zai kama ta da azaba har sai ya aika mata da ɗan sako, in ta karyata ɗan sako sai ya azabtar da ita. To yanzu bayan manzon Allah waye ɗan saƙonmu? Saboda haka to manzon Allah ya ayyana ɗaya bayan ɗaya wanda za su ci gaba da tafiya da Alƙur'ani yanda manzon Allah yake tafiya da shi, wanda za su kalifci manzon Allah a matsayinsa na kalifan Allah. Shi manzon Allah kalifan Allah ne. To bayan manzon Allah akwai kalifan manzon Allah wanda irin aikin da manzon Allah ya irinsa zai yi, kuma shi da Alƙur'ani za su tafi ka hatai ne. A haka manzon Allah ya dinga lissafa, he da ya lissafa mutane 12, ya ce idan aka riki wannan ba za a bar tafarkinsa ba, ba za a bar matsayinsa ba har lokacin da za a riske shi. To idan ka riƙe ɗaya ka bar ɗaya, to ɗayan ma ka bar shi. Kamar yadda yanzu malamin da ya hau abin da ya faɗa ya kawo hadisi mai gaba uku. Ya ce farko ladabin ‘ya'ya shine son manzon Allah, na biyu son iyalan manzon Allah, na uku karatun Alƙur'ani. Dama ai farkon saƙon ma haka ne.
Manzon Allah shine jigo, Alƙur'ani shine yake taimaka manzon Allah, iyalan manzon Allah kuma su ne magada da za su tafi tare da Alƙur'ani bayan manzon Allah. Shi yasa manzon Allah farko ma ya san wannan abin zai faru, shi yasa ce kula da fitar da ƴaƴayenku akan sona na farko, son iyalan gidana, saboda son manzon Allah shi zai kai ga son iyalan gidansa, su kuma su ne za su tafi tare da Alƙur'ani. Sai aka fara da son manzon Allah da iyalan gidansa, sai aka ce da Alƙur'ani. To yanzu waɗannan abubuwan guda uku ba za su taɓa rabuwa ba. Yanzu muna buƙatar suna tare da mu. In suna tare da mu, to muna tare da manzon Allah. In mun rasa ɗaya daga cikinsu, to ɗayan ba zai iya yin aiki ba. Kamar yadda yanzu ina riƙe da mayaf ɗin nan ne, sai mu yi faɗa da ni da mai am ɗin nan. Idan muka yi faɗa da mai am ɗin nan, wannan mayaf ɗin zai yi aiki? Ba zai aiki ba. To shi kuma mai am ɗin nan in yi faɗa da ni ba, ni ma na cire mayaf ɗin nan, am ɗinsa za ta yi aiki? Ba ta yi aiki ba. To haka nan ne idan ka bar iyalan Annabi ka kama Alƙur'ani, to Alƙur'ani yanzu za ka karanta shi dai. Haka idan ka bar Alƙur'ani ka kama iyalan manzon Allah, su ma ba za su yi maka aiki ba. Saboda haka abubuwa ne waɗanda ba za su rabu ba. In muna son kuma tsiran mu duniyar mu da lahiran mu, wannan hadisi shi kaɗai ya ishe mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi baiti.